So we believe that this party is the only answer to the failures that we have witnessed in the last 24 years in this country. NNPP. At this juncture, I would like to invite our candidates in alphabetical order of their states to come forward and collect their flags. And by giving them this flag, it means as from today, they should go out there and work harder together with all other candidates, with all the leadership of the party, including the stakeholders, members of the PCC, members of our various committees at national and other levels across the country. NNPP. Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya ga baki ɗaya, mu 'yan jama'iyyar NNPP mu ne muku godiya, kuma Allah ya muku albarka, 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya sun karɓi jama'iyyar NNPP. Duk inda ka shiga, duk inda muka shiga a Najeriya, sai ka ga talakawan Najeriya na murna, suna farin ciki domin sun ga mafita. Sun ga mafita a Najeriya. Mun samu 'yan takara kwararra a jihohi. Muna godiya ga Allah. Muna godiya ga Allah da ya bamu 'yan takara na ƙwarai, 'yan takara masu kishi, 'yan takara masu daraja. A nan nake son jawo hankali 'yan Najeriya da cewar wannan jama'iyya muna da shugabanci a kowace ward a Najeriya, haka a kowace local government, a kowace jiha da kowane zone da ma ƙasa gabaki ɗaya, kamar kowace jama'iyya. Ina son kuma in ce mun sa 'yan takara nagartattu masu daraja, ba bargurbu ba, ba waɗanda aka haɗa kai da su aka ɓata ƙasa ko kuma su suka ɓata ba. Muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama. Ga 'yan takararmu na gwamna, duk wanda ka kalla za ka ga fuskarsa da annuri da farin ciki da godiya ga Allah. Na tabbata duk wanda ya kalli Dokaji, duk wanda ya kalli Halliru Dauda Jika, ya san cewar a wannan jiha tamu ta Bauchi lokaci ne kawai. In Allah ya yarda, duk wani talaka mai mabukaci, duk wani ɗan adam da yake wannan jiha wanda yake da rijista, in Allah ya yarda, in ya fita zaɓe, ga wanda zai zaɓa. Haka 'yan takararmu na jihohin nan guda biyar da muke da su, duk da wannan jiha mutum shida kenan. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara domin mu samu a samu sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna so musamman matasa, kar ku sassauta, kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku tsaya ku yi aiki. Kuma Allah ya taimake mu, wannan karan an je an sa hannu akan doka, dokar da barayin ƙuri'a ba sa so. Kullum zance suke sai a canja, duk da alƙalami ya bushe, lokaci ya wuce. In Allah ya yarda, za a yi zaɓe na gaskiya a zaɓuɓɓuka masu zuwa a wannan ƙasa. Idan kun koma gida, ku tsaya ku jajirce, ku tabbatar da cewa saƙo ya je ƙasa. Talakawan Najeriya da 'yan kishin ƙasa da 'yan Kwankwasiya da 'yan TNM da duka Waɗanda suke goyon bayan wannan jam'iyya, goyon bayan canji a wannan ƙasa, lokacin aiki ya zo. Aski ya zo gaban goshi. Wannan aski, in Allah ya yarda, sai an yi shi lafiya, an gama lafiya. NNPP ta ci zaɓe, talakan Najeriya ya samu sauƙi, mata musamman waɗanda suka fi kowanne ɓangare musamman shan wahala a wannan ƙasa tamu. A nan nake son in sanar da ku matasa, musamman harkar iliminmu wacce muka shigar a cikin tsarinmu.
Sauke ana live coverage.
Wannan tsari na ilimi wanda muka ce za mu yi azuzuwa 500,000 a wannan jiha da wannan ƙasa gabaki ɗaya, muna sa rai in Allah ya yarda. Dole masu poster sun da su aje ta.
Sauke ana muku magana kai.
Masu poster su aje, a ajiye billboard. Kowa ya ajiye billboard ɗinsa saboda ga mutane. Waye wancan? Kowa ya ajiye billboard. Saboda haka za mu azuzuwa 500,000 domin matasanmu, yaranmu, 'ya'yanmu da jikoki, mutum kimanin miliyan 20 ya koma su zuba su a cikin aji. Lokacin jahilci a Najeriya ya wuce, yanzu lokacin ilimi ne, lokacin haske. Bayan wannan, babu wani mutum, musamman 'ya'yan talakawa, da za su biya ₦1 domin su yi WAEC, domin su yi NECO, domin su yi JAMB. JAMB idan ka yi ta, sai ka yi shekara 4 kana amfani da ita. Wannan shekara 4 muna sa rai in Allah ya yarda mun samar maka admission ko a Najeriya ko a ƙasar waje. Burinmu shine ɗan talaka da yake tuka jaki ko yake tuka keke ko yake tuka takalminsa, mu gan shi a sama yana tuka jirgin sama cikin yarda Allah. Burinmu shine wannan, musamman mutane da suke da rauni, sassa da suke da rauni, a ciccira su su kai inda ma ƙasar nan za ta zauna lafiya. Tattalin arzikin ƙasa ya shiga rigima, kowa ya sani. In banda ma Allah ya taimake mu, akwai godiyar Allah, wannan matasan nan ba ƙarshen da ka kalli wani, tausayinsa ma ya sa sai ya sa ma ka fashe da kuka. Ina so in sanar da ku cewa akwai tsari na musamman na harkar shan ƙwaya. Za mu makarantu a ƙasar nan na tabbatar da cewar matasanmu da suka samu kansu a cikin matsala, an tura su sun warke, an ba su aikin yi, an ba su jari, sun zama mutane masu daraja a wannan ƙasa tamu, kamar inda muka yi a Kano. In mutum ya saka je Kano ya tambaya, dukkanin wannan yara sun zama manya-manyan mutane a halin yanzu. Bayan wannan, za mu ƙara yawan soja, mu ƙara yawan 'yan sanda, mu ƙara yawan al'umma da suke ba mu shawarwari domin kowa ya zauna lafiya a wannan ƙasa ta. Kuma ga wannan gwamnoni, ga sanatoci, ga House of Reps members da State Assembly, wanda dama sai da muka zabo su. Wannan mutane da kuke gani a kusa da ni ba fa ƙananan mutane ba ne, kar fa ku ɗauka irin jekana yi ka ne na waccan jama'iyyun. Wannan mutane aƙidan mu ɗaya, tsarin mu ɗaya, tunanin mu ɗaya, aikin mu ɗaya, hankalin mu ɗaya. NNPP. Saboda ƙarancin lokaci, kuma na san wasu suna da abubuwa da yawa, a nan nake son mu tsaya mu ba da tuta, amma.